لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ورسولنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗaukaki sarki wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa ya yammatar da rayuwarmu mun halarci sallar magariba cikin jam'i. Muna fata Allah ya karɓi wannan ibada tamu. Ubangiji Allah ya ba mu falala na halartar sallar jam'i da sauran ayyukanmu na alkhairi. Jama'a, kar mu manta muna cikin watan Muharram wanda yau 8 ne ga wuninta. Yau Lahadi 8 ne ga watan Muharram. Insha Allah yanzu ma haka muna cikin dare na taranta ne. Insha Allah gobe Litinin zai nuna tara ne ga watan Muharram, wanda dukkan hadisai da suka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana wannan azumi na 9 ga watan Muharram da gomanta, ga ma wanda bai samu goman ba har zuwa ga 11nta. Amma mashahuran hadisai ingantattu dai sun takaita bayanai masu ƙarfi akan 9 da 10. Saboda haka muna kira tunatar da al'umma, kasan shagala da kuma yanayin rayuwar yau, wani bai san ma yau din Lahadi ba, balle ma ya san cewa ana watan Muharram din. Shi yasa Allah ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Saboda haka muna tunatar da yan uwa, kama qala rasulu sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan aiki ne na alkhairi babba, kuma abun godewa Allah ne. Allah ya rayar da mu, ya sanya mu rayuwarmu da iyalanmu cikin sabuwar shekara ta hijira, shekara 1446. Yau muna cikin wata na ɗaya, kuma kwana ta 8, gobe tara ne. Kaga ana so a azumci wannan 9 ga wata da 10 ga wata, har wani hadisi ke nunawa har zuwa 11nta ga wanda bai samu 10 ba ko bai samu taran ba. To alayhi salatu wassalam ya azumta, kuma ya nuna cewa lalle khaliful yahudu, ku saba wa Yahudawan Bani Quraiza, su suna azumtan tara ne. To badin Allah ya kai mu 10 ma za mu yi. To kuma Ubangiji Allah yuhyi wa yumit, ya karɓi ransa, bai halarci wannan shekarar da azumin Ashura ba. To kaga ya zama sunna ce fi'iliyan, kuma sunna ce ma'amuran, kuma sunna ce muwaqqadatun an rasuli sallallahu alaihi wasallam. In kun koma gida ku tunatar da iyalanku, ga wanda yake da sukuni da dama, kaga za mu jefi tsuntsu ɗaya ne da ko kuma tsuntsu biyu ne da donguri ɗaya. Gobe ranar Litinin ne, wanda dama kuma sunna ya karantar ga mai iko yayi azumin tatawwu'i ranar Litinin, to kuma gashi ya zo ga 9 ga watan Muharram. To aga sai ayi niyya, Allahu karimun alwahabu, shi Ubangiji Allah mai karamci ne, mai kyauta ne. Aga kayi niyan azuminka na tatawwu'i na Litinin, kuma kayi niyanka na azuminka na wato Tashura, ka kayi 10 da 20. Ubangiji Allah ya ba mu iko, kuma Allah ya nuna mana Litinin mafi alkhairi. Kuma muna amfani da wannan muhimmin dama da wannan azumin mukan da insha Allah gobe bayin Allah musulmai a duniya gabaki ɗaya masu iko za su yi muna tawassuli da wannan azumi. Wannan mummunan niyya da waɗansu suka shirya wannan ƙasa na zanga-zanga, Allah ka tarwatsa su, Allah ka duƙufar da niyansu mummuna, duk nufin da suke Allah ka maida musu. Mun ga arashi da yawa da maganganu iri-iri na zagin malaman addini da kuma yi musu yarfai da waɗansu abubuwa da muke ta gani a kofin watsa labarai. Ba komai ba ne, wanda bai da rabo lalle bai da rabo ne. In hazama har kana musulmi ɗan arewa ba ka da ma abun kushewa, Sai malaminka na addinin musulunci da zai hau mimbari ya ce maka qala Allahu qala Rasulullahi shine abin zargin ka, ga lalacewa ta zo. To irin wayannan mutane insha Allah in masu shirya ne Allah ka shiryar da su, in ba masu shirya ba Ubangiji Allah ka kawar da su da zuriyarsu ala wajhil ard. Ubangiji Allah ka takaita niyan masu mummunan niyan nan na wannan zanga-zangan nan, Allah kar ka tasirantar da shi. Mun ji ɗazun nan wani ɗan waya na gaya min cewa gwamnonin kudancin ƙasar nan wajen su biyar sun yi mitin, sun fi da sakamakon mitin na cewa su ba jiharsu ba kansu ba goyon bayansu ba hannunsu a zanga-zangan gobe. Gwamnoni guda biyar ɗazun nan wani ɗan waya na karanta mun. To kaga watakila sun hango uwar barin ne, su suka ce sun gamsu da abin da gwamnatin tarayya take yi musu da ta yi musu, saboda haka ba su ba 'ya'yansu ba goyon bayansu. To masu goyon bayan ma Allah Ubangiji tarwatsar da su, Allah ya watsi da niyansu, Allah ya zaunar da wannan ka samu Najeriya lafiya. Ubangiji Allah ka zaunar da mu lafiya. Jama'atul muslimin mu sani hauka baya sa Allah ya yi abin da ya ga dama, wa inna ma Allah bin sa ake yi, kuma tawali'u ake wa Allah, tsoron Allah ake wa Allah, istighfari ne maganin halin da muke ciki. Wannan kuncin rayuwa, tsananin rayuwa ba komai ba ne, halayenmu ne. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lalle ilalla in muna so mu fita irin wannan kangi, wallahi mu tuba, mu bi Allah, mu yawaita istighfari, mu kauracewa al-ma'asi wal atham. Wannan shine hanyar mafita. To Allah sa azumin nan da gobe al'umma musulmin duniya za su yi, Ubangiji Allah sa hanya ne ta farki na Allah ka ba mu damuna mai albarka. Kun ga wani abun mamaki, federal government ta yi yunkuri za ta ba da oda, ta ba da dama lasisi a shigo da nauyin kayan abinci da ƙasashen waje, amma ba wanda ya tanka wannan magana. Ɗaya daga cikin matsalar mu, in alheri ne ba za ka taba ganin shi ana yayata shi ba, amma waɗansu sabanin magana irin wannan gani ana ta yayata shi, ana zangira mutane. Da wayannan yan zanga-zanga Allah ka tarwatsa su, Allah ka tarwatsa niyansu, Allah ka dakushe su ya Rahmanu ya Rahim. Alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر